Dubi halin da Najeriya ta shiga ciki. Shine na farko, idan hali ya zama bala'i da ake kira ma ta'ummu bihil balwa, ma'ana masifar ta shafi kowa. Waye wannan masifar bata kashe ba? Kaga dai ta ci manyan malamai, ta ci manyan 'yan siyasa, ta ci manyan sarakuna, ta ci masu kuɗi, ta ci bankuna, gidajen jaridu, ta kashe sojoji da 'yan sanda, ta kashe mai tallan gyada da rogo, ta kashe mai baro, ta kashe tsohuwa mai dinkin da kuli. Waye bata kashe ba? To wannan in bala'i ya kai irin haka jama'a, wawa ne ke cewa a zo a buga, wawa shi ke cewa a ci gaba da bugawa. Amma mai hankali sai ce to a koma ga Allah. Ko kun fahimta jama'a? Ya za ku yi Turawa su fi ku hankali? Ba ra'iwar haka a Ingila aka samu wasu yara 'yan sakandare suna yawo da bindiga a cikin London, kawai suna ta kashe mutane. 'Yan sakandare ne, 'yan SS2 fa, kawai abin da suke kawai kashe mutane suke, ba wai sai wanda ya musu laifi ba, a kawai 'yan amore ne kawai. Da sun ga kawai sai su ɗirka maka bindiga, sai su dariya, kuma sai su ɗauki hoton ka su je sa intanet da daddare. Haka kawai suke ta kashe mutane. Wannan maganar jama'a, madadin a tura sojoji su ta musu ruwan bama-bamai, sai aka ce a koma majalisa a zauna. Da aka koma majalisa, tashar BBC live ta sa zaman majalisar. Wani ɗan majalisa ya miƙe ya ce, "Ku saurara, something must be wrong within ourselves." Ya ce akwai abin da ya faru a cikinmu, akwai abin da muke ba daidai ba, mu je mu tsaya mu yi tunani, nan da 'yan kwanaki a dawo a zauna. Dukkan sai suka ce yes, a je a dawo. Bayan kwana 3 aka je aka dawo, aka ce an gano kaza, an yi magudi kaza, an yi kaza, nan aka kashe wani yaro kaza, ba abin da aka yi nan kaza. Sai aka ce to kowa yadda a gyara. E, to an kafa kwamiti. Kafin sati ɗaya shi kenan masifar an neme ta an rasa. Waɗannan Turawa kenan, ba su da addini, amma suka tsaya suka dubi me ya dace su yi. Amma a Najeriya kuna tare da malamai, kuna tare da masana, kuna tare da masu ilimi, kuna tare da kaza, amma kawai sai a ce wai a ƙara kuɗin security, a ƙara kaza, a sa. Kuna ganin, ku je ku binciki yaran nan in kun je kun haɗu da su a prison. Na zauna da yaran nan a prison, ku je ku ji abin da suke cewa. Cewa suke in suka tashi za su wuce da bom, wani lokacin zuwa suke su ɗauko soja, su biya shi kuɗi ya ɗauki bom ɗin a cikin motar shi ya kai musu inda suke so. Ka gaya mun me ya rage kuma? Ba an sa checkpoint ba? Ba an sa road block ba? Waye a road block ɗin? Mala'ika ne? Soja ne ko ɗan sanda? To sai ya ga soja a cikin uniform ya taho da motar shi, zai bincika ɗan uwan shi soja ne? To sai ya zama a cikin motar akwai bom, wannan da ke gaba kuma su ne ake nema, ya ba shi 30,000 zai kai mai Kano. Jama'a, kun fahimci wannan saƙon tukuna? To me zai maganin wannan musibar? Shine a koma ga Allah. Amma wancan ɗan iska ya sha giya, in an ce mishi akwai security matsala, ya ce ku ƙara musu kuɗi, a je a ɗibo sojoji daga Benue a sake turawa wurin. Mahaukaci ne, zai ƙara rikita mana ƙasa ne. We don't need him as a leader. Zai ƙara rikita mana ƙasa ne. Duk wanda zai ce ga abin da za a yi na addu'a da roƙon Allah, a daina zalunci, a koma ga Allah, a yi adalci, a ji tsoron Allah, wallahi shine consultant na gaskiya. Amma kawai a ce a shi kenan, a je a ƙaro sojoji, America ta zo. Kuna ji ga abu ya faru a birnin London bara-bara. Wane irin makamin ne ba su da shi? Makaman sun musu yawa, har zuwa suke suna kashe bayan Allah kyauta. Amma da matsalar ta faru sai suka ce su bincika, an gano kaza, an gano kaza, to a gyara. Shikenan. Allah shine muqallibul qulub. Allah ne ya cire hannun shi a zukatan waɗannan yaran suke abin da suke yi. Idan kuka koma kuka ce Allah mun tuba, Allah ka yafe mu, Allah a ɗaga mana ƙafa, sai Allah ya ji tausayin ku, sai ya juya zukatansu, sai kuma su ga cewa kaza bai dace ba. Shikenan, it's as simple as that. Wallahi idan ka je ka ga yaran da suke kashe mutane a Najeriya suna buga bom ko, they are very ordinary. Wallahi wani ko sunan shi bai iya rubuta da Hausa ba.
Karka shi yasa suke rena abin, sai su ce waɗannan yaushe suke da wannan fasahar? Kana wasa da Allah ne. Ka manta Allah ya mai da tsuntsaye a Makka su ne waɗanda suka rinka jeho bom, tarmihim bi hijaratin min sijil. Su wane ne? Tsuntsaye. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran. Tsuntsaye ne suka rinka jefa bama-bamai a Makka lokacin da matsala ta matsala. Amma me yasa Allah ya aiko tsuntsaye suka rinka jeho bama-bamai? Wani azzalimi ne ya zo zai kashe bayan Allah haka siddan. Kuna fahimta al'amarin nan? Da aka kira kakan Annabi aka ce mishi, kai dattijo, na ga karamaka, me kake so in maka? Gashi za mu rusa gidan nan. Sai ce, ranka daɗe, e kaga 'yan raƙuman can da aka kama, e to su ne nawa, shi nake roƙon a bani a bebe na in je zan ɗaure su. Ca kai kana dagacin mutane, na zo zan kashe mutane da gari kuma zan rusa ɗaki, ba za ka roƙi alfarma ba? Ya ce a'a, ranka ya daɗe, ni dai a bani raƙuma na. Kaga wannan ɗakin, walil baiti rabbun yahmiha, ɗakin yana da ubangiji, in aka je za a taɓa zai tare shi, amma raƙuma ana rabbuha, ni ne ubangijinsu, a taimaka a bani abebena. Da aka bashi abeban shi ya ja ya samu wuri ya ɗaure. Mutanen Makka gaba ɗaya komawa suka yi kan duwatsu, sai kowa ya tsaya yana kallo. Za a rusa Ka'aba, sai kowa ya koma yana kallo, ba ruwansu. Haka Abrahata ya taho, nan ne aka tare su, aka yi musu tarmihim bi hijaratin, tsuntsaye. Idan Allah maɗaukakin sarki zai sa tsuntsu ya jeho bom, Yara matasa 'yan shekara 17, 20 ba za su iya ba? Sai ku ce kun yi underrating ɗinsu, sai ku ce waɗannan yaran ku bar su ku gani nan da wata 3 su ci gaba da yin, ba su taking over ba. So ba ƙarfi ake nunawa ba, ana yi ne da intelligence. Part of the intelligence shine aje a samu masu ilimi, masana, waɗanda suka karanta da suka karanta yanzu, me kuke gani? Sai su ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Shikenan sai ka ga Allah ya yayyafa wa bala'in ruwa. Wallahi jama'a, a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, a ƙofar masallacin daga jikin kabarin sai ƙofar, wallahi Turawa ne musulmi sun yi umara sun fito, yara suka sa bindiga suka harbe su. To me kake tunani kuma? Yara ne 'yan cikin garin suka sa bindiga suka harbe su, musulmi. In ka ce me suka yi? Zama bature laifi ne? Ai su musulmi ne, kuma umara suka zo, kuma nan masallacin Manzon Allah ne, kuma harami ne, haramun ne a ɗauki makami, haram ne a kashe wani. Amma Turawan nan sun gama umara sun fito suna murna, yaran nan suka sa bindiga suka harbe su. Haka aka rinka yin abin nan cikin Makka da Madina, haka aka rinka yi a Riyadh da Jidda. Sai suka natsu, sai suka zauna da malamai, sai malamai suka ce musu, to kun san ƙasan nan tamu haramin Allah ne, ƙasa annabawa ce. To iyayenmu sun riƙe wa Allah amana, shi yasa Allah ya riƙe ƙasar. ‘Ya'yanku sun taso yanzu sun je sun yi karatu wurin Turawa, suna zuwa suna shigo da giya, suna zuwa suna fati, suna kaza. Mu dai muna ta wa'azi, ku masu mulki kun ƙi ku hana su. Mu abin da muke gani, ku hana yaran nan a koma a tuba ga Allah, shi kenan, iyakarta kenan, iyakacin maganar kenan. Suna karɓan wannan shawara, shi kenan. Kai kana gwamna, ka san ɗanka yana zuwa ya shigo da giya, wanda inda shi ba ɗan gwamna ba ne, ƙarya ne ya shigo da giya Makka ko Madina. Amma da ya zo wucewa za a gan shi da motar security, wa zai bincike ta? To amma tana ɗauke da katan 10 na giya. Za su je cikin Madina su samu hotel su shirya fati, su ta lalata, su ta shegantaka. Su malamai sun san ana yin haka, sai suke ta wa'azi, suke ta wa'azi. Abin da suke nufi, to masu mulki ku kuma ku hana. To ba ku hana ba, domin me? 'Ya'yanku ne. To amma tun da bala'i ya kai yanzu kun neme mu shawara, eh, to 'ya'yanku ne suke yin waɗannan abubuwan.
Don haka sai a je sai a sa sojoji, sai su je sai su ritsa wuri da ake fati, sai a samu wannan dan gidan gwamna ne, wannan dan gidan minista ne, wannan jikan wane ne, wannan kaza ne, a tattara su, a bubbuge su, a je a kulle su kwana 3, a ce kowa uwar shi ta yi haƙuri, za a hore su. Malamai, ku kuma ku ci gaba da gaya Allah mun tuba. Shikenan sai ƙasa ta koma ta zauna lafiya. Amma me ba a yi a ƙasar nan? Ana yanka mutane yankan sa, ana fawa su. Yadda yanzu ake sai da gizzard, menene yake na kaza, koda ko, yadda ake sai da kodar kaji ana ci ana cewa tana ƙara lafiya, haka ake zuwa ake sai da ta ɗan adam. Yadda ake sai da ɓangarorin kaza ana farfesunta da rago, haka yau a ƙasar nan ake wa ɗan adam. An san masu yin haka. Har yau kai kaji an kama mutum ɗaya an hukunta akan waɗannan abubuwan? To sai a bari, sannan sai a roƙi Allah, to shi kenan sai ga matsala ta kwanta. Amma wallahi in dai a ce fire for fire ko, wallahi tallahi fire ce ta Allah waɗannan yaran suke riƙe da ita. Shine Allah ne ya so ya azabtar da ku da 'ya'yanku. Duk ku gama sharri, wasu ne daga Nijar, wasu ne daga Mali, wallahi ƙarya ne, 'ya'yanku ne. Kuma Allah yana azabtar da ku ne ta hannunsu saboda ku gane ɓarnar da kuke. Ku je ku ga 'ya'yanmu 'yan arewa musulmi, an kai su makaranta a ƙasashen Malaysia, an kai su makaranta a ƙasashen Ingila da Amerika. Ka je ka ga cewa kashi 80% nasu ba karatu suke ba. Gobe sai yaro ya dawo maka, sai gan shi yau bai wuce kwana kaza ba ya gama sakandare, sai dawo maka ya ce wai har ya gama masters. Uba ya ɗibi kuɗi ya rasa yadda zai da su, yana tsoron kar ya kai banki abu ya zama matsala, ya taskance su a gida, ɗan kuma yana da mabuɗi, ya je ya ɗiba yana yin duk abin da yake so. Fitina ga ta nan iri-iri. To ku tsaya ku yi gyara, sannan a roƙi Allah, sai Allah ya yi mana halin da ake ciki.